اللهم ببركة الصلاة على النبي اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين، وبسنته وطاعته من العاملين. لا تحل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، والحمد لله رب العالمين. To kafin har yau mun shiga cikin Kitabu Shifa kai tsaye, muna ta magana akan salati, salati da falalarsa, saboda ba zan ce da ba mu sani ba, amma wato mukan bashi wani kaso wanda ya fi ƙarfin haka, salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan akwai gurabe wanda babu abin da ake a gurin salatin Annabi. To sai ka ga ba abinmu kuma an cika shi da hira da kalle-kalle na abin da ba zai iya fidda kai matsalar duniya ba, balle a je lahira, na abin da ba zai iya baka tsira a kabarinka ba, balle sanda aka zo tambayanka. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗi a farko, ibada ce mafi girma a cikin abin da Allah ya wajabta mana. Amma za ka ga ba mu da alaƙa da salati da yawanmu sai sanda wata buƙata ta taso, sai ka ji ana salati 10 ga Annabi. In an gama ma a ƙara, an gama a ƙara. Salatin biyan buƙata kenan ko? Ba laifi kai ba don kai salatin biyan buƙata, amma ana so kai salatin Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam har sai bukatun su dinga tsoronka. Wato salatin ya bi ya narkar da zuciyarka cikin ƙaunar da kake wa manzon Allah. Iza babu wani gurbi a rayuwarka wanda ba salati a cikinsa. Ina fata an fahimce ni. Wato kai matsayin da ko baka yi salatin ba, Allah zai amsa addu'arka. Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi wasu na kaza. Kai in ka saba da salatin ma, akramaka Allah, sai ka mata daɗin komai na duniyar, sai ka ai ba wata duniyar ma ba duniyar salatin ba. Babu. Ban san kowane karatu ne ya taɓa yin wani bayani wanda ban san ko an fahimci me nake nufi ba. Allah ta'ala yi wani magana a Qur'ani: fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Ku ambace ni, in ji Allah, ni ma zan ambace ku. Ku gode min, kada ku kafirci. Na jefa tambaya, har yanzu ba ku amsa min ba, malaman makarantar nan ko Majibil, har yanzu ba amsa min ba. Dan wali, ba san ko amsar ta samu ba. Na ce wani irin ambato Allah ke bawa in ya ambace shi? In ka ce la ilaha illallah, Allah shi ma sai ce la ilaha illa ne? Kai waye kai? In ka ce la ilaha illa anta, shi ma ce la ilaha illa anta? Na ko a'a, in ka ce subhanallah, shi ma ce subhana ne? Na amma duka ambato ne na Allah. Qur'ani ambaton Allah ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma an ka karanta Qur'ani, Allah sai ya karanta maka lada kurum zai baka. Amma abin da in kai kai tsaye Allah ke maka irinsa ninninki ma shine man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. To a nan ana neman fadhkurni adhkurkum, koyar salatin Annabi kurum. Dan akwai ambaton Allah ciki, akwai ambaton manzala ciki, akwai soyayya ciki, akwai ƙauna, akwai yarda, akwai aminci da ɗaukaka da buwaya a ciki ko? Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi ko qilami wa naqsi qad khadamtu li dhikrihi bi dhikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Wannan shine ka'ida.
Kana son kusanci da Allah, yawaita salati ga annabi. Kana son kusanci da annabi, yawaita salati ga annabi. Kana so Allah ya ambace ka, yawaita salati ga annabi. Kana so Allah ya soka, yawaita salati ga annabi. Kana so Allah ya baka, yawaita salati ga annabi. Kana so Allah ya kira ka, yawaita salati ga annabi. Kana so Allah ya faɗe ka cikin bayinsa na gari, yawaita salati ga manzon Allah. Kana so fuskarka ta haske, yawaita salati ga annabi. Kana so rayuwarka ta kyau, yawaita salati ga annabi. Kana so zuciyarka ta wanke, yawaita salati ga annabi. Kana son aminci a rayuwa da bayan mutuwa, yawaita salati ga annabi. Kana so ya'yanka su albarka, yawaita salati ga annabi. Kana so ka samu rinjaye akan makiya, yawaita salati ga annabi. Riba kake so a cikin kasuwa, yawaita salati ga annabi. Ciniki kake nema, yi wa annabi salati. Kana son dukkan wani ka ga girman ka, yawaita salati ga annabi. Kana son buwaya da ɗaukaka da matsayi da alfarma, yawaita salati ga manzon Allah. Babu wani abu da tara irin wani abu masu salati ga annabi. Amma mai yasa ne me muka ɗauki salati ga annabi sai kana da buƙata kurum, shi ma sai ka zo kai ɗan kara ce ba kai ba? Na kai wani irin bawa ne kai? Daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce da kai zayyinu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawm al-qiyamah, ba za ka yi hankali ba? Ku ƙawata duk inda kuka zauna, mazaunanku, duk inda kuka zauna kenan. Na yanzu kana tashi a nan, ba a zaune kake ba a makaranta? Na kana tashi, me za ka hau, mota ko babur? Ba zama kai ba? To a nan ambaci annabi salati. In ka hau abin hawanka ko mota ko mashin ko keke, shi ma a tashi da salatin manzan Allah. Ai a zaune kake. Ina ba ta fahimce ni. Wataƙila daga nan wasu mu tafi kasuwa, wasu tafi aiki. A tsaye ake aiki? Na in tela ne kai, a zaune kake, ambaci manzan Allah malam kaji. Idan a shago kake, a zaune kake, ambaci manzan Allah. Idan ko ma me kake yi kai, ko lebura ne kai mai ɗauka ya kai siminti, yi wa annabi salati a cikin gaida rayuwa za ta yi kyau malam. In a ofis kake ko dama ka waye babban mutum kenan ko ake cewa ofisa, to kai ta manzo Allah salati kawai. Duk wani gurbi da ba wani aikin alkhairi kake ba, to ba a bar shi saka gaba, ana so a cike shi ne da salatin sayyidina rasulullahi fi azminatu zamani, fi azminatu zamani wa amkinatul makan. Duk inda ka tsinci kanka, kowane irin duration, yi amfani shi gurin yau manzon Allah salati. In ka ji ana karanta cewa wane ya salati ya samu kaza, ba fa salati suka yi wai na neman biyan buƙata kurum ba. A salati ne cikin ƙauna da soyayya da zauƙi da shauƙin Allah sayyidina rasulullahi. Ya ce maka haƙiƙa salatin ku a gare ni, salatin ku a gare ni nurun lakum. La ilaha illallah. Kenan ba shi muke amfanarwa ba. Fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmul qiyama. Saboda salatin ku a gare ni haske ne gare ku ranar kiyama. Ka tuna abu zayyinu ya fara magana, ku ƙawata. Kenan a duniya salatin annabi shine gatanka, a lahira salatin annabi shine matsirarka. Na fata an gane. Inda za ka fi kowa yi salati annabi a duniya, billahi allazi la ilaha illa, sai ka fi kowa haske. Ba launi na ce ba, haske kan rayuwarka. Da haka yan uwa, lalle mu dagi da salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A kissa na gaba da za mu karanta, rana mu karanta kissar wannan matar ko wacce ita ta rasu kuma ita ta shiga cikin uquba, ta zo ta samu Hassan Basri ke tana tambaye shi ya ba ta labarin halin da ita take ciki a lahira. Shi kuma yi sallah ya roki Allah, Allah yana masa da take ciki ko? Ina fata an gane. Yau wai faɗa mata kai abin da za ta yi, ta yi ta ga ita cikin akuba. Shi kuma ya kwanta, shi kuma Allah ya nuna mata, ya nuna masa ƴar tata a cikin aminci. Ya tambayi yar ya aka kika samu wannan falala, ta ce wani ne zai wuce mana hadiyar salati. Salatin annabi. Yanzu wannan surutan da ake ta yi, abinci ya tsada, waye ya tsada, wannan sharrin da kuke ta faɗi da harasan da za ku daina faɗi, ku shagalta da yau manzo Allah salati, da duk masifar Allah ya ɗauki. Ni ban taɓa ganin mahaukaci da irin astaghfirullah. To ban san me zan kira abin ba. A yi haƙuri. In kai magana, ita magana ba ana yin ta don ta yi amfani ba ne.
Wa dhakkir in nafa'at dhikra. Me to amfanin maganar ne? Na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kana ga shawara aka baka? Gaskiya ce zunzurutu daga bakin sayyidina Rasulullahi. Gaskiya ya gaya maka. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Gaskiyar kullu tana hannunsa, sallallahu alaihi wa sallama. In dai ka yadda Allah ne Ubangijinka, abin nufi da bukatarka, in ka mutu hannunsa za ka koma, to faɗi alkhairi. In ka yadda akwai lahira, akwai hisabi da tsayuwa da aljanna da wuta ko azaba da rahama, faɗi alkhairi. In ba ka baka yi shiru. To wani abubuwan da muke faɗi alkhairi ne a karmakulla a teburin mai shayi a yi haƙuri, shi aka faɗi ko majalisu. Na ban nufi duk teburin mai shayi sharri ake yi, amma duk inda aka zauna gurin gidan majalisa aka hira ta baka labarin, wallahi da masu irin faɗi sharrin nan ma hagun na masu hira ƙwallon ko siyasa. Ai kaza, wata masifan bata ma zo ba za ka ji ana faɗarta. Shinkafa tana ₦10 sai a ce aya 20 ake sayarwa, kuma sai ta zo a can ɗin ta wuce. Ita zagi 'yan kasuwa, kowa sharri. A'a, da za mu yi ta shugaba salati, muna neman ɗauki gurin Allah, lalle wannan masifin da Allah ya yaye su baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. To yau za mu duba abin da aka rawaita, ko ce Fakihani ya rawaita a cikin littafinsa Alfajar al-Munir. Alfajar al-Munir yake cewa an Sheikh Musa Bariri. Sheikh Musa Bariri mun san shi, Allah ya ƙara mushi yadda, mutumin Allah, mutumin kirki, masoyin manzon Allah. Yace annahu rakiba fi markab fil bahr malih, suna cikin kogin Malih, a cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin ruwa. Yace Sheikh Musa Bariri ya ce fafarat alaina rihun tusammal al-aqlaniya, wata iska ta taso ana kiranta iskar aqlaniya. Wata iska ce wadda duk abin da ta haɗa shi ruwan ma juya shi take mala. Eh, saboda ƙarfinta zaka ga ruwa yayin nan ta danno shi dawo haka. An gane? Wataƙila wani bai taɓa shiga jirgin ruwa ba, ya kuna gani a fina-finai tunda kuna kallon fim sosai ko? Musamman irin na ƙasashen ƙetaren nan. Wannan abin da duk ruwa yana yi fiye da haka. Yana yi fiye da haka, amma yana sarki da suke shiga ruwa in mazauna boni sun ga yadda ruwa yake aiko? Yawwa! Sun ga yadda ruwa yake. To irin wannan musiba ce, Allah ta'ala ya kiyashe mu. Eh, shi ma sai da ya ce qalla man yanju minha min al-gharqi. Kaɗan daga cikin mutane ne wanda in wannan iskar ta taso suke tsira, a ce ba su nutse cikin ruwan ba. Qala Sheikh Musa Barri ya ce fanimtu, sai ne bacci. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul. Sai na ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, a cikin irin wannan halin fa, kai ga san baccin ba na ko la ilaha illallah, ba za ka san irin wannan masifa mala. Ko wasu ƴan uwa da irin ruwa taɓa cinyewa, ina ga Adamawa, yankin Adamawa ne mala. Mace ta ɗauka ɗanta, wani ta goya shi a baya, wani ta riƙe a hannun mijinta ya riƙe wasu ƴaƴan. Sun eh mala, suna tafiya ruwa na tankaɗa su a cikin jirgin ruwa. Yana shiga ciki ba yadda za su. Suna ji suna gani, ta kalli mijin ce yaya, ce ta ce wannan ma ya mutu, ce sake shi a ruwa. Ya sake shi, ya za a yi jiwa zai tsira. Ta ce na baya na yayi min nauyi. Ya ce to shi ma ina ga ya mutu. Ta cire shi haka ta wulla a ruwa saboda masifa. A irin wannan halin ne fa mutum ya bacci, kai ka san baccin na sako ne dama. Kowa na ihu, hankali ya tashi, ana kiran Allah. Malam shi kuma kawai musabbariri Allah ya kara mashi yadda, sai bacci ya kama shi. Ita sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baccin yana cewa qul li ahli markab, ga yawa ma'abota hawan wannan jirgin ruwa, wannan abin hawa. Ya quluna alfa marra, su faɗi sau 1000. Me za su faɗa? Wannan salatin shi a kira salatu jina. Na san da dukkanin kowa ya iya shi.
Amma baka iya ba, lalle ka koya cikin kwana ɗaya zai haddatu. Eh, ka bashi awa 2 kana karanta shi ya haddatu. Ga salatin nan, duk wata masifa ta so ma karanta wannan, ka ji mutum yana hayya hayya hayya, Tunajjina ne bai riƙe ba. Aka rama kalla duk masifa, billahi lazimi, duk girmanta. Yanzu ba ta aka yi Kano aka taso a gaba ba, na za a haɗa faɗa, za a yi kaza, tunda jinan muke yi, kuma wallahi ba abin da zai faru sai alheri. Su gama duk tsiyarsu, tana nan Kano, Kano ce. Allah Allah ne, annabi annabi ne, muna nan tare da manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah kai salati ga shugabanmu annabi mai girman suna, salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati, salatin da da ita ne kake tsirtar da mu daga dukkan hallaka ko tashin hankali. Wa taqabala biha jami'il hajati, da wannan salatin Allah ka biya mana dukkan buƙata. Wa tudahhirna biha min jami'is sayyi'at, da wannan salatin Allah ka tsarkake mu daga dukkan abinci. Wa tarfa'u lana biha indaka ala darajati, da wannan salatin Allah ka ɗaukaka mu zuwa ƙololuwar darajoji a gurinka. Allahu akbar. Wa tuballuguna biha qasal ghayati, da wannan salatin Allah ka isar da mu matsayi mafi girma a gurinka. Min jami'il khairati, daga dukkan alkhairai, fil hayati wa ba'dal mamati, a cikin rayuwa da bayan mutuwa. Wannan salatin me bai hada ba? Na me bai hada ba? Kafin mu dawo, kala Sheikh Musa Dariri ya ce fastaiqastu, sai na farka, wa akhbartu ahlal markab bir ru'ya, na bawa wato mutanen da ke cikin wannan abin hawa labarin abin da na gani a cikin bacci na. Wa sallaina ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam na hawa 300 marra, man yi salatin nan ga annabi kamar ƙwaya 300. Fa farraja Allahu anna tilka shidda, sai Allah ya yi mana wannan tsananin. Kaga ba amma kai dubun ba. Eh, ya ce mun yi ɗari kamar 300, mun haɗu an yi 300 kawai, sai mu ga Allah ya yayi wannan. Da haka ƴan uwa, akwai falaloli da albarkoki da baye-baye da alkhairai da ke cikin salatu jina da yawa da yawa. Wanda ya iya, ya iya, ya ci gaba da yarki, wanda bai iya ba kuma to ya koya. In kana jin duba ka huta, ko wace ɗan duba ka huta, boka sha zamanka, malam na gode, to salatu jina ne wallahi malam. In ka iya wannan ko kika iya wannan, to ko ki gode wa Allah. Alkhairi da yawa ya same ka ko ya same ki ko ya same mu. Kai ba wai wallahi unguwar ma da ake kanta salatu da jina masifa ba ta shigar ta. Ba maimaita gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
اللهم صل على سيدنا محمد.
Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
Wa taqama biha jami'il hajati.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
Wa taqdi lana biha jami'il hajati.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
Wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
Wa tarfa'u lana biha indaka ala darajat.
وترفع لنا بها عندك الدرجات.
Min jami'il khairat.
من جميع الخيرات.
Fil hayati wa ba'da al mamat.
وبعد الممات.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
صل على سيدنا محمد.
Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati.
صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات.
Wa taqdi lana biha jami'il hajati.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
Wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'ati.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
Wa tarfa'u lana biha indaka ala darajati.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
Wa tuballighuna biha aqsal ghayati.
وتبلغنا بها
Min jami'il khairati Fil hayati wa ba'da al mamati.
من جميع الخيرات.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات.
وترفع لنا بها عندك الأعلى.
وترفع لنا.
وترفع لنا.
وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات.
وترفع لنا
وتبلغنا بها
وتبلغنا
أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
من جميع الحياة وبعد الممات.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
جميع الحاجات.
جميع الحاجات.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
وتطهرنا من جميع السيئات.
وترفع لنا بها
وترفع لنا بها
عندك أعلى الدرجات. وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
وتبلغنا بها من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
Wannan Allah ya sa zai mana izinin mu karanta saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaji wannan adadin da ya fito daga bakin Sayyidina Rasulullahi a cikin wannan ru'ya ta Sheikh Musa Bariri. Za mu ga adadin sa nawa? 1000. Amma gashi an yi 300 ma kuma na to akwai wasu adadin ma, eh, amma sai wanda ya haddace. In haddace sai a tattauna ko. Ruya an al-imam al-alim Abi Hafsin Umar ibn al-Hasan as-Samarqandi, shugaba masani baban Hafsa Umar dan Hassan mutumin Samarqand, yake cewa sami'tu ustad qaddasallahu ruhahu, na ji malam Allah ya girmama ruhinsa yana cewa sami'tu rajulan yaqulu, na ji wani mutum yana cewa hajjatu fi sanati kaza wa kaza, a wata shekara na yi aikin haji, fara'aitu rajulan fil haram, sai na ga mutum a cikin haram, lam yazal yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam haythu kana fil haram wal bait wal Arafa wal mina. Yace duk inda yake wa a yake annabi yake wa salati a aikin haji fa, a aikin haji salati kurun ake? A'a, ko a kowane guri akwai abin da ake faɗi, na akwai abin da ake aikata. Akwai gurin da an kai sallah baka kyauta ba, ba a sallah a zaman Arfa, zama kurmaki. To sai ga mutum shi kuma duk inda yake salati yake wa manzon Allah gaba ɗaya, gaba ɗaya, haifuka duk inda yake fil haram, a haram, wal bait in yana dawafi, wal Arfa a zaman Arfa, wa mina da zaman Mina, duk kawai shi salati yake wa manzon Allah. Fa qultu ayyuhar rajul, nace ya kai wani babban mutum, li kulli maqamin maqal, a kowane gurin tsayuwa fa akwai abin da ake faɗa. Fama baluk la tashtagil bid du'a wala bis salat illa annaka tusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam la ghayr. Wai me ya same ka? Na'am, baka shigala da addu'a da sallah. An gane, baya addu'a baya sallah. E, illa annaka tusalli ala nabi. In sallah fa ba ta farilla ne ba, yana farilla na bala ce bai. Baka wani abu bayan salatin manzo Allah. Fa qala lahu ar-rajul, sai mutum ya ce kharajtu min Khurasan hajjan ila baitillahi al-haram wa ma'i abi walidi. Yace fitowa muka da Khurasan zami hajji zuwa ɗakin Allah mai alfarma, ni da mahaifina. Fa balagana kufa, da muka zo Kufa, Fa atalla abi hunak, mahaifina sai ya rasu a gurin, yayi rashin lafiya, fa tuwaffa, ya rasu a gurin. An gane? Fa ghattaitu wajahu bil izari, sai na sa mayafina na lallaba mahaifina. Falamma kashaftu an wajhihi ra'aytu suratahu ka suratul himar. Amma Da na yaye mayafin in ga wani hali mahaifina ke ciki, sai na ga an mai da surarsa kamar surar jaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar surar jaki. Fa hazantu dhalik huznan shadidan, sai ne bakin ciki da ganin haka, bakin ciki mai girma. Fa qultu, nake cewa, kaifa udhuru linnas hadha alhal, ya zan iya bayyana wa mutane wannan hali da mahaifina ke ciki? Wa qad sara walidi fi hadhihi sura, bayan mahaifina ya riga ya zama irin wata sura daban. Yace fa na'ashtu sa'a, sai na ɗan yi bacci dan wani lokaci, bacci ya kwashe ni. Fara'aitu fi manami ka annahu dakhala alaina rajulun wa kashafa an wajhihi wa qala li ma hadha al-gham al. A cikin wannan baccin sai na ga wani mutum ya zo ya shigo inda muke, ya yaya fuskar mahaifina, kuma sai yake ce min, wannan wani irin bakin ciki kake ciki ne haka mai girma? Fa qultu lahu wa kaifa la ughtani, ta yaya bazan bakin ciki wa ma hadal muhannat al-azima, tare da wannan jarba mai girma da Allah ya soka min? Fa qala, sai mutumin ya ce, inna Allah qad azala anka hadal gham, Allah ya tafi maka da wannan bakin cikin, ai Allah ya yaye maka. Yace sai da tafi zuwa mahaifina, fa kashaftu an wajhihi, na yaye fuskarsa, fa idha huwa kal qamarin la tali' yaluh, sai na gaina haske kamar wata ya keto mala. Eh, qala, ya ce fa qultu li hadha lidhalika ar-rajul, nace da wannan mutum, man anta, waye kai kuma? Qala ana al-mustafa, ya ce ni ne abu zababban Allah. Kaga mai gidan kenan, sallallahu alaihi wasallama, shi ya gani. Yace falawaitu tarfar da'ihi, sai na riƙe hancin zaninsa, wa qultu lahu, nace masa, bi haqqin lahi illa ma akhbartani bil qissa, da haƙƙin Allah ina roƙonka ka bani labarin menene ya faru da mahaifina. Faqala li, sai manzo Allah ya ce, wa duka kana ya akul riba, mahaifinka ya kasance yana cin riba. Kaji bala'i riba. Innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqa. Masifa ce. Bari mu kai ƙarshe ma dawo maganar riba kaɗan. Na ga da ka ban mu ci mene riba ba. An ce yana cin riba, wani ganin yake ai ba wani abu ba ne ko? So da ba san ta ba ne. Yace wa inna min hukmillahi subhanahu wa ta'ala anna man akala riba an yaj'ala suratahu suratul himar imma fi dunya wa imma fil akhirah. Shi kuma Allah ya hukunta duk wanda yake cin riba zai mai da surarsa surar jaki, ko a duniya ko a lahira. Allah ya kiyashe mu. Sai ya ce walakin kana min adati waliduka an yusalli alayya fi kulli laylatin qabla an yattaji 100 marra. La ilaha illallah. Amma mahaifinka yana da al'adar kullum zai kwanta sai mun salati 100. Malamin tala ce kacal. Saboda su yan 100,000 ne ai. Eh? Ko? Falamma wato ardat lahu hadhihi alhala ja'ani almalaku alladhi ko ya'ardu alayya a'malu ummati fa akhbarani bihalihi. Da ya shiga cikin wannan musiba, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mashi a cikin baccin nashi, ya ce sai mala'ikan da yake bijiro min da ayyukan al'umma ta yi zo min, ya bani labari fa ya rasulullahi ga fa halin da masoyinka yake ciki wani. Ba maganar aiki ake ba yanzu kuma. Za mu da maganar riba ka gane girman abin da ya kuma gane girman abin da aka yi masa. Fasaltullah ta'ala, sai na roki Allah fasha fa'ani fihi, sai Allah ya ce tun ma na baka cetonsa. Kar mu kallawo. Wannan riban da ake magana yana cikin kaba'ira na farko. Na yana ciki ijtanibu sab'al mubiqat ɗin nan da manzon Allah ya ce ku ji tsoron abubuwa bakwai masu hallakawa. Yace ashirku billah wa huququl walidain wa akalur riba. Shirkanta Allah, wulaƙanta iyaye da cin riba.
Yana ciki. Yanzu da muka karanta aya ko, waɗanda suke cin riba ranar lahira ba su tashi illa kama ya ƙumul ladhi ya tahabbatu shaitan min almas. Za su dinga gagabniya kamar yadda wanda shaitan ya shafe shi yake gagabniya. An taɓa ganin bugun aljanu ko? Shaitan ya daki aljanu su bugi mutum, na ya faɗi nan, ya tashi nan, ya murgina nan, ya watse irin wannan halin. Billahi allazi la ilaha, duk mai cin riba, in ji Allah, ba in ji ne ba, haka dai tashi ranar lahira. Amma yanzu ta'ammari da riban ma ya zama kamar ado. Wani na ga in bai ci kuɗin banki ba, a'a, burga ne ma in je banki ne karɓi kuɗi in ba da riba. Na ana ganin burga ne, ana tsorata ku da talauci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, nisan taka ake da rahama Allah. Dan baka san shi Allah ya taimake shi, an bashi yayi salatin, amma kai zaka kai matsayin da duk ribar ba za ta baka yi salatin ba, ba za ta bari ba. Ba abin da Allah ke saurin yayo bawa gudunmuwarsa ya bashi da kansa kamar riba, kuma ya tona ma asiri. A cikin sahabban annabi, sahabbai, akwai wani ake kiransa Habib. Sahabi ne fa, kar ka zarge shi da komai, amma yana cin riba. Wato zai baka bashi na 10,000, in za ka dawo da kuɗin, misali ki ba da, za ka dawo da 11,000 ko 12,000. An fahimci wannan? Za ka dawo 11,000 ko 12,000, to wannan sama shine riba da ya kamata mu ci riba. Ko in baka shinkafa yan gwamnati kwano ɗaya, kai kuma sai ka ban yan Hausa kwano biyu, waccan ta fi kyau a yi na. To wannan kwano biyu ne na karɓa riba ne. Wani zai ɗauka wai in sai wannan hular 100,000, in sai da ita 100,200 shine riba, shi ba ne. In na sai hular nan 10,000, na sai ta 100,000, na matuƙar ba wani laifi na aikata a cikin cinikin ba, to riba na ci. An gane? Ya kamata mu fahimci riba sosai. Amma yanzu in ɗauka shinkafa ya Hausa na baka kwano ɗaya, kwano biyu, sai ka ban gwamnati kwano ɗaya, mun aikata riba. Shi ne ake cewa illa mithlin bi mithlin, sai dai mi daidai da daidai. Zan baka gero kwano ɗaya, sai ka ban maiwa kwano biyu, shi ma riba muka yi, saboda jinsi da jinsi ne yayi. An gane? In ganga da gona ta yi kyau, sai in ce wannan gonar taka na siya akan kuɗi kaza, tun fa abin bai ba, ba a girbe ba, shi ma da bana aikata. Duk ba sani ba, kuma ana ta yi yanzu, burga ne ma. A je gashi nan masu kuɗin sa su shiga ƙauyuka tun yanzu, wani kuɗin ma ba a ma shuka ba za a je a ba kuɗi a sai. La ilaha illallah, billahi azim, duk musifan da kuke gani mu muke ja kanmu. Ba ya ce wai shugabanni, ka je ka tada shugaba dubu ko ba ake kawo, wallahi ba zai gyaro da al'umma yanzu ba. Maganganun manzon Allah aka jiwa baya, ya za Allah ya ci kalle ka? Jabiru dan Furata yana cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar kai ko, an tushara samaratu hatta tudam, wa qala idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu li anfusihim azab Allah. Annabi ya hana a sai da 'ya'yan itatuwa har sai an girbe su. Ya hana. Ko iya wannan ba shi ka ba? Na ai shi in ya hana ba a buƙatar ƙarin bayani. Ya Rasulullah, wallahi ba ma neman ƙarin bayani daga manzon Allah. Kawai in ya hana mu bari kawai. Gashi nan yan kasuwa mu, musamman masu harka hatsi, kuna ci. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi, annabi ya hana a sai da 'ya'yan itatuwa, wato a sai da kayan abinci suna gona har sai an girbe. Sai an girbe za a yi ciniki. Me yasa to aka shigar da wannan cikin riba? Saboda ƙarin bayanin da yi.
Yace duk inda zina da riba suka bayyana ƙarara a cikin gari, ana yin su a fili, to mutanen garin sun janyo kansu fushin Allah. Ba ma kai mai da hankali gun balle mu tunanin wai a na annabi ne fa faɗa, kuma sai ka ce aya zami addu'a yayi kai waye kai. Na'am, idan an yi kaza kaza zai faru. Kai kuma kana ɗaki aka rama kalla bakin kirin da kai ka yi haɗa gumi malam, wai tunanin kai sallah raka 100 ko 200 ko 1000, karama kallah kai la ilaha illallah miliyan nawa, duk abin da za ka yi wallahi bai kai numfashin annabi a gurin Allah ba. Balle annabi ya faɗi kaza zai faru. To yanzu in ya amsa ma addu'a, gashi kun ci riban ko kuna ta ci ma, kuma sai ya bakku ka zuwa lafiya. Kenan ya kuke ta annabi kake ne? Na haka za ka gani ai. Amma ya tashi hankalinku hatta tarji'u ila, sai kun dawo kun riƙe abin da ya faɗi. Ko idza tabaya'tum bil ayna wa raditum biz zar'i wa akhadhu athlab al baqar dina ciki wa taraktum al jihad fi sabilillah sallallahu ta'ala alaikum dhilla. Shi ne abin da ake ciki yanzu ai. Ku yi ta addu'a ya kiyayewa. Ai ba addu'an ne ba ai ba. Kullum ba sallah ake ba? Na? Kullum ba azumi ake ba? Ba sadaka, duk abin da ya kamata ya ana yi. Amma Allah ba zai kula ku ba har sai kun koma ku riƙe annabi fa. Sai kun koma riƙe annabi shine dora maganar manzon Allah akan maganar kowai. Yadda da manzon Allah akan kowai, bin annabi fiye da kowai. Amincewa annabi da samun yaƙini da istigrak a cikin ayyuka da aikin manzan da maganganun manzon Allah akan na kowa. Yanzu dai gashi annabi ne faɗi, amma bature ya kawo wani tsari kuma an juya na manzon Allah bayan an kama na bature. Ba dole a samu wahalalu ba? In ya ga dama ya karya ne raka gashi nan ya daga kuɗinsa akan kuɗin ƙasarka. A ƙasarka ake kuɗin naka ne, amma ya kawo kuɗi da ya ƙasarsa ya mai da naka zero, bai cikin lissafi. Na sai ka sa kusan naira 150,000 ko sama da haka, sannan za ka iya sayan wai dala 100 ƙwaya 100. Karam kallahu. An gane wato kana so ka sayi dala ɗaya za ku fi ganewa. Sai ka sa naira 1,500 zuwa sama. Da kwanaki ya kusan 2,000 ma ta kai. Hankali zai ɗau wannan, to ƙasanmu ce, kuɗin ƙasanmu ne wancan? Kai ka san akwai wani abu, a'a, yadda muka yi sun iya, yadda muka yi mu mu iya ba, yadda muka yi sun fi mu tsari, yadda muka yi tsarin mu sashe ne. Kuma sanda suka zo ƙasar mu, mu kam annabi ya riga su, sun same mu da addinin mu, da kasuwancin mu mai tsari, da auratayyar mu mai kima, muna sa tufafi, saɓanin wasu mu an same su tsirara, 'yan kudancin Najeriya. Na su gan mu da malamanmu, ana bari ba da misali da za ku ganewa, su sun sani. Shugaban ƙasar Amerika wanda aka fara zaba, ka san me yasa aka bashi? Saboda mahaifiyarsa ta iya rubuta sunanta, shi bai iya ba, ma mahaifiyarsa ta iya rubuta sunanta. So da ke in baka misali bambancin mu da su. A daidai wannan lokacin mu kuma a nan Najeriya akwai irin suna na Asma, yar Shehu Usman bin Fodi, littattafai take rubutawa a cikin addini da rayuwa. Littattafai, kaga kenan malama ce, ba sun tabbata irin malamin gaske ce. A irin wannan halin suka same mu, muna da rubutunmu na wasiƙa, muna da yarenmu na Larabci, na muna da Hausanmu, muna da Fulanci, muna da Barbarci, muna da kaza. Yarukan da duk kowane yare ka ɗauka zai ƙyanƙyashe ma ilimi na addini da rayuwa. Haka suka zo suka yi mana innal maluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata alaha azilla wa kadhalika yaf'alun. Idan kuka saki waɗansu masu mulkin duniya suka shigo ƙasar ku, za su lalata ta, su mai da maɗaukan cikin ku makaskanta, haka za su ci gaba da yi. Shi ne abin da ke faruwa har yanzu.
Sarakunan da suka yi jihadi, suka tabbatar da gaskiya da amana, aka kori kafirci da biɗa da bori da izgilanci, aka tabbatar da addinin Musulunci, sai aka zo aka ce ayo wayannan suna kasan chamomin local government ma. Ta za a zauna lafiya? Now tun ba yadda muka iya, tun ba yadda aka iya, ana kin abun a zuciya, aka zo kuma gaba ɗaya ma jama'a suka sallama musu. Yanzu 'ya'yanmu da za su zo da jikoki ba su halin da su shiga ba. Su ko ba su da imani, ba su ma ɗauke ka mutum ba. Wai jama'a ɗauka su ce wai a gyara, wallahi tallahi ba za su gyara ba. Ba su ma ai burinsu yanzu a ce Turawan Yamma duk mu haɗi zuciya mu mutu, to buƙata ta biya. Za a zo a haƙa rami ne ko a binne mu. A wanda za su suka dinga kashe ku, suna iban ku, suna bautar da ku, su kai ku kaso bayi, wani ƙasa ne, a je a zira ku cikin ramuka. Kai, an fai zalunci fa mala. To har yanzu irin wannan ake. Yanzu kwanaki na sha magana, shekara 2 kenan ina magana, mutane zai su bincike akan menu Scramble for Africa. Gaba ɗaya kawai kowa ya ci gaba da adansa da kwallesa da zuwa kasuwarsa, wacce wata ran bai sai je ba, bai sani ba har yanzu. Malamai su ci gaba da zagi zage, wanda ya zagi wannan, wanda ya aibata wannan, wanda kamar sa su aka yi ana biyan su. Sun hana matasan mu su waye, su gane ina addinin yake, mai alƙibla ta gaskiya. Waccan abubuwan da suke dama, duk wanda ka ɗaga ka ce ina kuskurensa, sai ka gani. Sai a ɗauko kurakuran wannan ya shiga ɗaki kwakwalo kuskuren wancan. Wa'inda su suka gina addinin, suka ba shi kulawa, suka tabbatar da zaman nasa a ƙasashen Afirka, yau wai su ne abin rusa. Sai ka ina ake? Tun mutanenmu suna haƙuri shekara 50, yanzu an samu wanda ba su iya haƙuri ba, sai sun yi retaliating. To yanzu kenan wannan abin an sa ya raba kanku, ya hana ku alƙibla guda ɗaya. Wannan yana Izala, wannan ɗariƙa, ba za mu iya haɗuwa kowace irin inuwa mai al'umma aiki ba. Saboda kawai da ka haɗu da wannan, kai cuta ta zai, shi ba cuta ta zai, ai mur shi kenan fa buƙata ta biya. Wani yana sunna, wani yana shi'a, har abada ba za a haɗa inuwa ɗaya ba yau bale a al'umma aiki. Sun riga sun rarake zukata mana. Kuɗinka kuɗinka ne, amma in ba kai banki ba kana cikin tashin hankali. Kuma in ka kai bankin su ce ka VAT, tax, whatever whatever. Kuma in za ka yi a ce ajiya ce, ajiya, savings. To kaga a nan nan ne mu'amalar banki take rushewa. Duk da mun san akwai abdarurat tubihu ba'd al mahdurat. Ni ina cikin ba'd akramaka Allah, ba tubihu mahdurat ba. Ina tare da Maulana Shehu Ibrahim. Ko an ce lalura tana haram, tana halatta shashin abin da ya halatta, shi haka shi ce. Amma kafin sa za ka ga duka ad-darurat tubihu al-mahdurat ake cewa, lalura tana halatta abin da ya haramta. Shi sai ce ba'd. Suka ce a dan me zaka ce ba'd? Sai ya ce to shashi mana, ko za ku gaya min lalurar da ƙarfinta ta kai ka auri mahaifiyarka? Ka ji masu sanin Allah mala. Akwai lalura a ce ai lalura ta sani auri mahaifiyata? Ba zai yiwu ba. Da haka babu ne, akwai abubuwa da yawa irin wannan wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To in ka ce banki lalura ce, amma ni da kai malam da muke faɗa da banki, ko ni da sarki haɗa kaina da masu kuɗin, ko kai ma matsala kai fa ba daga nama fa, kawai dai a suna ne malami wallahi, amma ka fa ƙarfi a kasuwa. To mu ɗauka ni da kai da muke kai kuɗi banki, dukkaninmu mun san ba mu da asara. Dukkaninmu ni da kai mun san rance muke ba su. An gane me nake nufi? Wannan mun yana da kyau mu karanta guda biyun nan kan motsa gaba. Yanzu idan na ɗauki kuɗi naira dubu dubu na saka a banki, idan na shiga bankin zan ebo dubu dubun da na saka, aƙalla rana ba da miliyan 1, sai na kuma ɗauki miliyan 1, waɗanda na kai za a bani? To in ajiya ce fa, dole abin da na bayar shi za a bani. Ina fata an gane. To san duk ganin an fara samun matsala ai. Daga nan shi ne abu namu Jabir bin Abdullah ne ko, bayan mahaifinsa ya mutu, Allah ya bincika shi, ya yi fati, Sai jama'a suka dinga zuwa, waɗanda suke bin mahaifin nasa kuɗi ya ba su. Jama'a suka fara, kai, muna ganin wane mai kuɗi, ashe talaka ne. Ce a ku zaka ta ku ji yadda bashi ya fara akan mahaifina. Yadda bashi ya faru shine, in ka kamar ajiye kuɗi, shi da ɗan kasuwa ne, sai ya ce ba zai karɓa ajiya ba, sai dai karɓar rance. An gane? Sai dai da karɓar rance saboda zan juya su. In ka zo karɓar rance ko abin da na baka kwatankwacinsa, tun da rance ne, amma in ajiya ce, an gane me nake nufi, yadda na baka shi zaka ba. Yanzu idan Malam Ammar ya zo ya kawo naira 500 500 sababbi na 100,000, ya ce da Allah Hafiz ajiye mu wannan, sai na karɓa. Sai Allah Jamilu ya zo da yan dubu dubu, ce dan Allah na yankar sababbin kuɗi, ba ni canji na 100,000. Sun canza kuɗin adadinsu, 100,000 ya ban, 100,000 na bashi. Amma Allah zai zara sunana daga cikin musulmai ya sa cikin sunan munafukai. Sai ran da Alhaji Ammar ya zo ya ce kawo wannan kuɗin, na ce to ka ji abin da ya faru, Alhaji Jamilu ya zo ya canza, ya ce ba komai, sannan Allah ya yafe mu. Ba mu san wannan ba. Banki haka muke da su. Idan yanzu ina ajiya, misali let's say First Bank na can ka buga ko Allah ya kiyaye, sai na ajiye kuɗi miliyan 10, sai aka yi gobara, bankin ya ƙone har kuɗi na, ina da asara? Sai in tafi Airport Road in je in cire kuɗi na. Musulunci ko ba haka yake ba? Yana so yadda kuka raba riba ku raba asara. In ku raba asara to ku raba riba. Ba addini ne ka musulunci daɗi malam. To ina ba da kissa Habib na shiga nan ko shi riba yake ci, in ya baka sai ya zo ya ƙara ma kuɗi. Da ya tashi ya biyo wata hanya wata rana, yara ƙanana suna wasa suka zai tsaya, sai wani yaro a cikin su ƙarami sai ya ce ku tsaya kai, unzuru ila habiba akalin riba, ku kalli Habibu mai cin riba. Ya fashe da kuka, da yake ya san Allah. Ya ce yanzu Allah, yara ma sai da ƙasar da su irin halin da nake ciki, sai da ƙasar da su. Kawai sai ya koma gida ya dinga addu'a, duk kuɗin riba ya dinga sadaka da su, ya dinga addu'a malam. Yi wasu kwanaki bai fito ba. Da ya fito ya bi hanyar daidai ya bi zai wuce, yana jin tsoro a ransa, yaran nan ne fuska tona mun asiri, ko Allah ya tona mun asiri ta fuskar su, ta harshen su. Suka tsaya suna kallon sa. Wannan yaran sai ce Allah, unzuru ila habibu abidullah, ko zo ku kalli Habibu mai bauta Allah. To haka riba take, in za ka ce ta wallahi sai Allah ya yaye masa tara tun daga duniya. Amma za ka ga da yawa wasu mu haka suke rayuwa. Kuma duk wanda yake karɓar bashin banki ya koma ya tambayi magabatansa waɗanda sun karɓa sun kuma karɓa sun karɓa sun kuma karɓa, su baka labari ƙarshe ya suke ƙarewa. Now ƙarshe ya suke ƙarewa, lalacewa duke take, lalacewa take. Abinda zan karkare shi kafin mu ƙara gaba shine a Annabi alaihi salam yana cewa la'ana Allahu akilar riba. Na lillahi, Allah ya tsine wa duk mutumin da ke cin riba, wa mukalahu, da wanda aka wakilta a kanta. Na wa shahidahu, da wanda ya shaida a kanta, wa katibahu, Allah ya tsine wanda ya rubutu akan yarjejeniyar riba. Na'am, ina mafita? Na'am, ina mafita? Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Lalle ya kamata a koma.
So irin wayannan abubuwan ne ba a so a ji, sa kullum a tarjima akan aqida. Wai abin da ke zuciyarka shi zan fito da shi in ba duniya labari. Kaza ka ce ne. Ina fata an fahimce ni. Saboda su Turawa ba su so kusan wannan karatun. Dan kar ku daina ba su kuɗin ku. Na? Sai ga mutum ya jibge kuɗi biliyoyi a cikin banki. Ga kuma hanyoyin da za ka bi wannan kuɗin ka sarrafa su su amfanar da kai, su amfanar da fiye da rabin jihar da kake ciki. Amma ka je ka banke su a banki, ana can ana ɗiba ana bawa kafirai bashi. Shi ma nan akwai alamomin tambaya wanda ya kamata a ce hankalin mai saran kaba ya koma garna. Wannan shine riba. To a cikin fa irin wannan halin mala'ika ya tsinto wannan bawan Allah. Ya mutu, Allah ya canja halittarsa duka ta koma ta jaki. Ɗansa na kuka, mala'ika ya ce, ya Rasulullahi, Ubangiji ya barci nasarar da kai, ga wani masoyinka mai ma salati amma maciyin riba ne. Ya ce, to ai mun yi alƙawari da Allah ba zan bar na ya kunyata ba. Shine kurin maganar. Maza Allah ya zo ya yi mashi wannan bakin cikin. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Allah karama mu da riba, Allah karama mu da cinta saboda arzikin annabi. Allah ka nisanta mu da kowane irin haramin ma. Yawa, amma dai mu riƙe waccan formula. Yawa, abin da ya janyo mana wannan musibar babu shakka 90% ɗin ka tambayi malamai za su faɗa. Wallahi riba ne. Kafin mu duba saboda ita nisanta bawa take da Allah, kai sallah ba a karɓa, kai ta addu'a Allah ya ki kula ka. Riba ce. Ai annabi ne ya faɗi. Ko? Faqad ahallau li anfusihim azab Allah. Da haka Allah ba zai kuyi ta annabi wai saboda subhanallahi Allah ya kiyashe mu. Wannan ma su da thauri ne bai da yawa, ina ga da shi za mu rufe. Ga malam Murtala nan ya zo kuma na ga jibgige littattafai. A Sufyan Thauri Allah ya kara mashi yadda yake cewa ya ga wani mutum a cikin alhazai yana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da shi, hadha mawdu'u thana. Wannan fa daga gani fa gurin yabo ne ga Allah. Wato ka tashi kai ta yabo ga Allah kawai. Sai mutum ya ce, ala ukhbiruka anni kuntu fi baiti, ba zan baka labarin abin da na kasance, yadda abin ya kasance a cikin gidana ba. Wa kana li aqun qad ahdarat al wafat. Ina da dan uwa, wannan dan uwan nawa sai mutuwa ta zo masa. Fa aswada wajahu, sai fuskarsa ta yi ne te baki. Eh, ya ce wa kana al bait muzliman, gidan kuma ya duhu. Fa dakhala ana ila rajulun ka annahu wajh hasrat, sai wani mutum wato ya shigo, kai ka ce fuskar fitila ce da shi. Ka anna wajahu asrat, kai zaka ɗauka fuskarsa wato fitila ce. Fa masaha bi yadihi ala wajhihi, sai ya shafi fuskar dan uwana da hannunsa. Fasara wajahu akhi kal qamar, sai ga fuskar dan uwana ta koma kamar wata. Fa qultu man anta alladhi manna Allahu alaina bik, sai da ce wane ne kai wanda Allah ya mana baiwa da zuwanka? Fa qala, sai ya ce ana al-malikul muwakkal biman yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam af'ala bihi hakaza. Ni wani mala'ika ne da Allah ya wakilta ni akan duk wanda yake wa manzon Allah salati, to idin gamar irin abin da ne wannan bawan Allah. Ni mala'ika ne Allah ya wakilta ni akan duk wanda yake wa manzon Allah salati, to idin gamar yadda ne wannan bawan Allah. Amma fa a tina buɗe karatunmu na yi ko? Sai an dinga tuna wancan karatun, ba salatin salati 10 ga annabi ake nufi ba, sai salatin biyan buƙata. Na? A ce tsakaninka da annabi babu canji? Akramakallah. Da za ka dinga auna kanka hirar da kake a kasuwa ta siye da siyarwa, gwanda wannan ma mai amfani ce ko? Amma ɗan gaban da ake bari ba a koma. Ka auna hirar da kake yi ta ƙwallon ƙafa, hirar da kake ta siyasa, hirar da kake tattauna masifin da suke doron ƙasa, kaza wani bai kyauta ba wani, duka wannan su ake so ka watsar.
Kai ta shugaba salati. Shi sa masu hankali suke ɗaukan adadi, su ce kullum zan wa Annabi salati 12,000, kullum zan wa Annabi salati 50,000, kullum zan yi 70,000, kullum zan yi dubu daga na wai a'a karmakalla ba bidi'a suka yi ba, ba bidi'a ba ne. Raunin ka ne janyo kake ganin kamar ba daidai suka yi ba. Su so suke yi su raba kansu da wannan halittun waɗanda suke raba bawa da Allah, su kusantar da kansu da zantuttuka waɗanda in sun yi Allah zai ambace su cikin bayinsu na gari, bayinsa na gari. Da Allah mu kula da wannan. Mun karanto hadithin zayyinu majalisakum ɗazu ko? Ku ƙawata inda kuka zauna. Duk wani mazauni ku, mun ba da misalin mazauni, muka ce a to ko ina mazauni ne. Yanzu wanda ya zo nan da yawa daga alai sau ya fito. Haka ne? Na? A zaune aka kwatse. Na? Da ka shigo nan me kai? Na? In zaka koma me zaka yi? A zaune zaka tafi. In ka je gida me zaka yi? To duk inda ka zauna din Annabi ya ce ƙawata shi, ba shawara ya baka ba. Baka da zaɓi. In Annabi ya da umarni kawai bi ake. Ina fata an gane. Mu ta salati ga manzon Allah, mu ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato ya cikin abin da ke bani wahala. Mutum sai ya zo ya riƙe ka da zantuka. In ka ƙi saurara sai jawo shinka. Kuma duk abin da za ku tattauna wallahi ba mafita a ciki. Kawai labari ne na bukanta juna, irin wani haka nake kira su. Mu bakanta juna kawai, yi ta baka labari, in ka faɗa min bata ba zai yadda ba. Riki Allah, kama manzon Allah. To ai kuma lokaci kaza an yi kaza. Kai wani bai kyauta ba, lalle sai ya gaya maka laifin wani wanda kai bai shafe ka ba. Ina fata an gane, ba za ka iya gyarawa ba. Ba zai yiwu ba. Kuma in kai saurare shi yau a irin wannan gobe ka kaddara ka ba shi minti 30 a rayuwarka. Da Allah karɓa kallahu, in fa ka haɗa la'asar da azahar da magarba da isha da asubanka ba za su yi minti 30 ba wallahi. Wallahi ba za su yi ba. Amma haka zai zo ya zauna kai minti 30 ba ku gama matsalan da ya kashi ba. Lallai ta wuce akwai wanda suka zo, wasu baƙi suka zo wurina a karɓa kallahu. Wallahi da muna zuwa muna tare da su, ina ga da su sai da ko nake cewa wayannan da gansu yan jalala ne. To ai wannan ranar sai ƙarfe 6 suka tafi. Tun biyu ko? Tun biyu fa. Su ɗauko wannan labari ya ƙare, su ɗauko, duk wanda ya zo to sai dai ya tafi ya bana da su. To sai ka ga kai da kake wani zubin kwana biyu uku kana neman minti 40 30 da za ka yi bacci. Idan mutum ya ka ai kamar ya ɗan kawo wata gudunmawa wata bata dace ba. Ko da abin da zai faɗi alheri to sai a taƙaita shi. Na? Rana ita yau ɗin nan da ba mu zo makaranta ba, muna da alƙawari ƙarfe 7 ko? Ma Jamilu ya zo daga can yamma da abin nan, dan an ce daga garin ku zuwa can abin nan unguwarsu. Ya zo ya ɗauke ni 7 ɗin. Sai ya bugan waya ya ce, awa fa ga wani mutum ya zo. Na fito da shi da alkyabbarsa. Muka gaisa. Sai na je na wani yare. Sai na mashi larabci. Sai na ga dai kuma shi ma ɗan uwana ne bai iya ba. Da ya ga dai irin kamar ba zan latsu ba da wannan yaran sai ya da Hausa kuma. Ai ka gane ko? Na ce a'a ban gane ba. A can ya faɗi, a can Bidda, daga Bidda ya zo gidan shehi wane ne ban gane shehin ba. Ni je kan Shehu Ibrahim ne. Sai na kalle shi. Ka san su Malam Ibrahim fa daban suke fa. Ko a wani ƙabila aka haife su wallahi sai sun nuna kansu. Eh, ai ayan Shehu ba sa bata. Na ga babu ta inda ya kama da Shehu ko a ɗabi'a ko a aiki ko tarbiyya ba hannunsa sai alkyabba. Ba tarbi ko? Na ce a karwa kallahu. Ya'yan Shehu, ce a ya'yan Shehu kai jikan waye? Ya fara kama kame. Sai shi to Allah ka zo gashi ina sauri na yi alkawari 7. Gashi 7:30 yanzu. Ba zan iya fita ba. Sai ce to shikenan. Sai bai koma Hausa, shi yana jin Hausa. Yanzu kai ni gidan Halifa ya sa karabi ka musu ƙarin bayani, ka ce kawai ni jika Shehu ne ka tafiya ka. Na ce to ban Allah ajiye ni kai duk almajiran garin na garsa inda nake sai gidan masu kuɗi.
Na ce Jamilu, na taɓa ce da kai zo mu je gidan Isa Karabi, in ba wani abu ake ba, in ka ganni lamarin manzan Allah ake sallallahu alaihi wa sallama, ko su zo nawa ko mu je nasu, amma ba neman kuɗi muke zuwa yi gurin su ba, babu ruwanmu, muna nan a yadda Allah ta'ala ya yi mu. To irin wannan misali nake ba da abin da yake ba mu wahala a rayuwa. In ka ajiye ka dawo wanda take yanzu ka ce daga safe zuwa la'asar zan iya ganin miss call 2000, to mu kaddara ka daga 200 a ciki, kuma kowace ku yi minti 2, minti 400 kenan ko? To da Allah ka cire shi a wurinka. Na? Sai da uzuri, sai da uzuri. Kuma mafi ƙarancin abin da mutum zai zo ma da shi shine mas'alar duniya. Da yawa yawa haka ne, da yawa yawa. Wani kuma in mu ba mu cewa ba mu, idan za mu jira Allah, inda shi za mu baka ba abin da za mu yi da shi. Wataƙil dama naka ne Allah ya ba mu kafin ka zo, amma in bai ka ba, ba za mu ce maka babu ba, sai mu ce to Allah ya hore. To wannan ka ce mashi Allah ya horan nan fa, a'a bai fa yadda ba, sai ya ƙara bayani kai to sa wani mu. Na ce to ni ba na roƙon wani Allah, sai dai in gaya Allah. Ruwansa ne baka kawai hana ka, kai bawansa ne ko? Mutum in ka faɗa mara haka sai ka ba ka zage shi. Halin fa da muke ciki kenan. Talauci ya raba mutane da Allah. Ko mutum ya ma magana yanzu zaka duba su ɗina zaka sha dariya. Billahi alazim mala. Zaka sha dariya. Irin wato masu kawai tura account nan ba su shiru. Na ratse da Allah sai ka samu 200 ko 3. Kawai za su tura su shiru kenan. Masu ƙarin bayani ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ta ce a asibiti an mata kaza. Ina fa ko wani ya zo gidana sau ɗaya taɓa ganin sa da azumin nan. Da azumin nan. Ya ce aka raba kalla, da Allah so da ke a ba da 50,000 zan tafi Port Harcourt neman kuɗi. A lokacin ba ma zuwa ya ba, shi kira yi a waya. Kira na yi a waya. A lokacin kuma ko a gabana, shi kuma 3,000 gare shi, ga matarsa asibiti an mata aiki ana buƙatar 80,000. Ka fahimce ni? Ana buƙatar 80,000. Ga wani kuma shi kuma yarsa ce zuciyarsa ta ɓaɓɓure gida uku. Zuciyar yarinya ƙarama. Ba zan ce maka akawun ɗina ba akan wakala za ka tausaya mana a lokacin. In ka kalla akawun da Amurka za ka tausaya mana. Ina ta tunanin ta ina menene za mu yi Allah shi kuma yi min wannan magana. Ai kamata ya ma in makuto. Kawai a buƙatarsa saurayi wallahi ya fi ka lafiya. Na ce to ka yi haƙuri Allah ya hore mana. Zuwa yaushe? Na ce akan ba fa ka je jira ni. Ka gane? Wallahi a rana daga wannan sai mun waya so 20. Ana ijibu sallah sai mun text. Mayaudari. Ka haice ni, ka hana ni in tafi wani gun nema kuma gashi ka kai baka bani ba. Har zan kira shi daga in na kira ba zan faɗi magana mai daɗi ba. Sai tashi ne alwala ci gaba da abin da nake na salatin manzo Allah har abin ya wuce. Da na gama wanda na gan shi a gunsa sai ne ma forwarding. Sai na kira sai ce wani ne ya tura mu kaninka, na ɗauka kaninsa ne, sai ce ai ba kanina ba ne, ni ma abin da yake gashi guri nake na kullai ta kwara mu. Ranan da ya ganka ya gaba ya koma kanka, ya ce makareci ne ai. Amma fa shekaran jiyan nan sai dai ƙara irin wannan text din. Annabi ya ce alaman munafiki uku ne, in yi alƙawari ya saba. Ina fa ba fa shi kaɗai ne mai irin wannan system din ba. Matasa da yawa haka suke. In suka zo su wani kuma kai ka san ƙarya yake. Wani in yana ƙarya dama wari zaka je yana yi, kai ka san ƙarya yake. 90% ma wanda suke nema gurin wani Allah maƙaryata ne malam. Saboda Allah bai wa bawa abu kullu kuwa baka a cikin gaskanci. Yau ya hana ka, gobe ya hana ka, jibi ya hana ka, gati ya hana ka, kullum sai dai ka je ka roƙo. Na? Annabi ya ba da mafita da yawa. Ya ba da mafita. Mutum ya ɗauki gatari ya tafi daji ya sassaƙo itace ko ya zo ya kawo kasuwa Ya siyar, ya fi alkhairi da ya je dinga miƙa mutane hannu. Ba za su karɓa ba, su suna ganin ƙasƙanci ne, suna ganin ƙasƙanci ne. Wani yau in ya zalunce ka, gobe yau dare ka, jibi ya cuce ka, gata duk ka sani fa ƙarya yake, ƙarya yake. Wallahi akwai wanda ya zo guri na tambaye ni wani kuɗi, ba na mata, ₦30,000 akan wani abu. Abin ni kuma na san ₦10,000 ne, amma ya min naci ya fi sau nawa. A gabansa na bugawa masu sai da abin, da Allah nawa ne kaza, suka ce 10,000. Yana jifa, amma ko bai gane ba ne. Na ce kuma da juyo, na ce to ba na akawun nan baka ya bani. Na ce nawa ma ka ce? Ce 30,000. Na ce to, amma haka bai hana kuma gobe jibi ya ƙara dawo akan wata buƙatar ba. To gaskiyar magana ma amfani irin wani shine kada mu bari majazuban ƙarya da mabukatan sharri su ɗauke mana lokaci. Yawa, in za su dame ka kawai, ni yanzu na gane maganin abinci. Eh, na gane maganin abin kawai. Na ai ba zan faɗa ba, ai ba zan faɗa ba, kowa ya ta kansa. An riga an shiga nafsi nafsi ko. Eh, amma hakan bai hana in za ka yi taimako ka tsaya ka duba da kanka. Wanda duk ya ɗauko ya ce taimake ni, to 90% ɗinsu wani waya fa zai ɗauka ya ma magana ta WhatsApp, ya tambaye ka ₦10,000. Da Allah in buƙatar gaske ce, da waya hannunsa ta kai 50,000 ko 70 ko 100. Na inda gaske yake na ka gane me nake nufi, Malam Murtaza? Za ka jira wani? Akwai wanda wata rana wani bawan Allah, har yanzu in na gan shi wato sai ne kamar kwalla in na tuno mas'ala. Abu muka bashi ajiya kawai sai aka sace. Da safe sai na gan shi da sabo fil ya kawo. Na ce a wannan ya kawo ba namu ba. Sai ya ce eh, sace shi aka sai da mashin ya na siyo wani. Wannan ba sai ka ce Allah ya fuskanta ba, sai dai sani kwalla. Inda gaske buƙata ka matsu, in ji Bahaushe ko, wai in ka matsa ka matsa ka daraka. Ƙarya kace ka ce Allah ya baka wani abu ba. To magana gaskiya 90% shi sa annabi in yi magana, malam, ka kalle ta karo ce masu roƙo za su tashi ran lahira ko kamar tsuntsaye sun caccaki tuwo, zanzana kenan, haka za su zo fuskar su. To roƙo wani je roƙo kawai ne, a'a, da yawa ƙara Allah suka kai, ai sun raina abin da Allah ya ba su ne, sai suka sai sun yi roƙo. Guri ɗaya Allah ya da ai nema shine inda za a taimaki addini. To shi ko za a taimaki addinin bai ƙi ba a haɗa za a addini ya ce a kwashe ya cinye ba. Irin masu wannan zukata, Allah ta'ala ya kiyashe mu. Da haka ƴan uwa mu tashi tsaye lallai. Kullum na faɗa matasa, duk wanda ya zo guri na in ce ka yi karatu, ka yi ibada, ka yi sana'a. Wannan shine makamin shiga aljanna a yanzu. Ka yi karatu, ka yi ibada, ka yi sana'a. Wani hirar siyasa, ka zama ɗan banga siyasa, ka je ka daka duk wanda za ka bi, billahi lazi la ilaha illa ta kansa yake. Duk ɗan siyasan da ta kansa kawai yake, bukatunsa ne a cikin ku. Ina fata fahimce ni. Bukatunsa ne a cikin ku, ku kuke raya su. Ko ba da misali na nan a cikin makoyin adai sau ba sa biyan rabeno na akwai masu shaguna ba kwa biyan rabeno na akwai masu kamfanuna ba kwa biyan rabeno. Da Allah duk gwamnati ta baku wannan abin hawan da kuke tuka, ita ta baku shaguna, ita ta baku kamfanuna na ku kuka tafi daga maybe from nowhere to somewhere, ba daga komai ba, ka dinga aiki haka zama wani abu. Da yawan ma'anan ba su taɓa zuwa aikin gwamnati ba. Ko ka taɓa aikin gwamnati? Amma an ta sai ka biya revenue. In ba wannan tax din su ba sa rayuwa. To da wannan kuɗin za su je su gansu a sama, sai kawai ga sun kwasa sun kai 'ya'yansu Turai a je a karatu. Sun mun taɓa ɗazo na Egypt, sanata ne a Najeriya, ba zan faɗi sunansa ba, billahi lazi la tuntube tuntube kawai yayi ya tafi Egypt neman magani. Da kai aka raba kalla Yanzu Allah sarki, a ce yanzu ko riban miliyan 100 ka samu yau don ka za ka tafi Egypt ne? Na? Sai dole sai kai wasu hikimomi, saboda ka san akwai kuɗin ba na kuɗin ka ne, wahala kai ka samu. Wahala kai ka samu. Kuma duk da haka ba sun raina ka, kuma kai ne gatan su. Da za ka ji neman 'ya'yansu, je ka ji a neman hanya hanya. Ko? Da bai ka dogara. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ba mu dacewa. Da kakkai je ka zama yaron kowane ɗan siyasa. Ba namu ba ne. Mu manzo Allah ya ishe mu. Yawwa, idan mun zo neman abu a hannunku, ku hana mu. Shi ne kawai ka'ida. Ran da ganna ofis ka ce ba ni ba za ka ba, ba za ka yi ba. Ai za ka zo nema ni ma ofis ɗina ko? Na? Yawwa, ni ma lokacin sai Allah ya hana ka. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Lalle ayi karatu, lalle ayi ibada, lalle ayi sana'a. Dan Allah kar ku sare wai gwamnati tana wani abu arziki. Balle in ba gyara maka ba ka ce ba a baka ba, ko ba a yi ma ba, ko ba a yi ba ruwanka. Dama ba su suke raya ka ba. Ka ji taska Allah a waje ke. Mutum nawa ne a Kano? Mutum miliyan 25 ake magana ko? Ma'aikatan gwamnati su kai miliyan 1 ma mutala? Na? Ma'aikatan gwamnatin Kano gaba ɗaya sun kada. Sai da ku ne masu kun kai nawa gaba ɗaya ma'aikatan Kano? Na? Gaba ɗaya ba su kai 200,000 ba ina ga ko. Ma'aikata gaba ɗaya. To sauran wa yake ba su abinci? Na? Wa yake ba su abinci? Da aka nema a taska Allah kurum. Allah ya ba mu dacewa. Lallai wannan salati da makaranta yau a mabuɗi ne kuma taska ce, alkhairi ne. Salatatul jina muka yi wanda aka samu daga Sheikh Musa Baredi ko shine a karanta da inda ya samu asali. Kuma mun je da Allah ta'ala ya yi musu halin da suke ciki. To kai ma duk halin da ka shiga, har wannan bala'in da kake tsammanin bala'i ne, ba bala'i ba ne a gurin Allah. Kai kana da lafiya lau, ba masibar da za ta same ka. Wani tun da aka fara Boko Haram har aka gama bai taɓa jin ƙarar bom ba. Allah ya tsare shi, ƙara ma bai taɓa ji ba. Kuma an yi, ina fata an gane, ka ɗauka kai duniyar ka daban, ta waninka daban. Kai dai ka nemi ɗauki a gurin Allah. In ka ji wani cikin masifa, kai ba addu'a, Allah ya yi masa. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Za mu bar minti 2 3 ga masu tambaya, ko malamin tala za mu ba lasfika. Na gashi da zungure ya takaddarar na wallahi tsaro ta bani. Da sai mu rage kaɗan yau. Ƙarfe nawa ne? 11 ta yi? 11? To alhamdulillah. Ba mu tala ba ka speaker. 11:30 sai mu tashi. Ko ka karanto takarda ko komai wani abu.